Fa maganan ba daɗi. Gaba ɗayanku ba ku iya dafa shayi ba. Gaba ɗayanku ba ku iya dafa shayi ba. Tun daga nan har Maiduguri ku iya dafa shayi ba. Har Maiduguri.
Ba iya haɗa magani ba dai, amma shayi kam sun
A'a, ai shayi abinda su mutanen Jazair suka ce, ka sha shayi wanda za ka ji daɗinsa kuma ya maka amfani a jiki. Me hikiman cin abinci ko da daɗi ba don ka ƙoshi ba? To sai zama ka ji daɗin abinci baka ƙoshi ba, ya zama la yusmin wa la yughni min ju. To shi shayi akwai, insha Allah ta'ala ma na alƙawari ma za a ware mu mata guda huɗu wanda suke da kishiyoyi su huɗu a gidansu su fita to su je su dafa guda huɗu rak. Dan gaya muku kuma mukawanat, abubuwan da ya kamata ku haɗa. Dalilin cewa ba ku iya dafa shayi ba shine, na farko, kuna haɗa ganyen yana yawa. A cikin ganyen da kuke haɗawa kuma akwai ganyen da yake da ƙarfi, yana iya ɗaga mutum ulcer. Sa a yanzu a likitoci na musulunci, Abu Marwan al-Andalus ya ce in zaka ba wa mace ko namiji magani, ba za ka ba shi ba sai ka duba bai da hawan jini, bai da ulcer. Akwai maganin da zaka ba mutum ya tayar masa da ulcer, ko a likitanci akwai wannan. Akwai maganin da zaka ba mutum jininsa ya ƙasa. Akwai wanda zaka ba shi kuma ya sa masa ciwon zuciya. Saboda haka ganyen da kuke haɗawa ya wuce tunani, ya wuce hankali, kuma ba kwa sa shi measurement ɗin ya zama daidai. Sannan shayi ne fota za ta dafa ma ta baka ka sha, zaƙin sigarin kawai ya isa ya sa ka haɗu da shi. Sannan biyu kuma ga haɗe-haɗen da aka masa, ga shayi na kauri, wanda suka ce ganyen shayi in ana so ya yi amfani wanda zai narka kitse, suka ce kar ya wuce ganye guda biyu ko uku. Amma ina magani ne kuma suka ce gwargwadon likitan fahimtarsa ga itatuwan da suke da amfani a jikin mutum. Yanzu ita kanta parsley, tunda mun gano tana da amfani, tana maganin uric acid, tana maganin UTI, kuma tana maganin kidney infection, kuma tana maganin heart failure. Yanzu duk wanda yake tafasa parsley yake sha, koda yana da matsalan koda, koda an kai ga an fara masa dialysis, suka ce creatinine din tana sauka kuma tana level ɗinta. Ko da an yi wa mutum ana masa dialysis, in zai bi ka'idan parsley, ya yi amfani da 250 gram, ya yi amfani da 2 liters of water, ya sha shi kuma 4 times a day. Shan farko ya sha 45 cl, ya zama kaman wannan kenan. Wannan how many cl? Wannan to ya zama kaman iya nan zai sha a wuni. Ta sabahan qabla al-futur, qabla al-qada, qabla asha, so uku kenan ko qabla an-nawm. Suka ce to wannan insha Allah ta'ala in mace ta yi riƙe shi da sanyin mara da ciwon kafa, shi kuma suka ce daga cikin abin da ake jin tsoro kodarki zai iya tabuwa shine ki ci abu mai maiko, masu cin nama da daddare su kwanta, ko da naman kaza ne, kina wahalar da kodar. Kaman ke ne sai kin zo kwanciya fa, kin gama hidiman gidan, kin gama hidima, kin kwantar da yara, kin yi kaza, kin yi kaza, kin zo kwanciya ƙarfe 10 na dare, kawai sai mai gidan ke kawo miki kaji ya ci. A yanzu yake so ki wanke, ki fige su, ki dafa, ki masa miya, ki kawo masa ya ci. An wahalar da ke ko ba wahalar da ke ba? To wahalar da kodar ki take sha yafi haka in kin zo kwanciya ki ci abinci. Sannan na biyu kuma zai iya haifar wa mace da uric. Shi yasa duk mata mai shan irin wannan shayi mai